Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa ku fito ku yi bayani kan shirin hajjin bana na shekara ta 2024 a cewar majalisa ga hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON. Har wa yau za ku ji cewa za mu farfado da masakun Najeriya a cewar minista. Sannan za ku ji cewa muna ƙoƙarin kamo ragowar fursunoni 109 da suka tsere daga gidan yarin garin Suleja a cewar hukumomi. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar China ta ba Amurka zaɓi na zaman lafiya ko zaman gaba a tsakaninsu. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United za ta samu damar sayan Olise a inda Zubimendi ya sa Arsenal raba kafa. To kanin labaran namu kenan kuka saurara, yanzu sai ku sake gyara zama domin sauraron cikakkunsu tare da ni Rabiu Abdullahi. Majalisar Wakilai ta nemi hukumar aikin haji ta ƙasa wato NAHCON a taƙaice kan ta yi bayani game da shirye-shiryenta na gudanar da aikin hajjin shekara ta 2024. Shugaban kwamitin aikin haji na majalisar wato Jafaru Muhammad ne ya bayyana wa manema labarai cewa 'yan Najeriya na da korafe-korafe dangane da aikin hajjin na shekara ta 2024 da ke tafe. Ya ce maniyyata 'yan Najeriya na kokawa sosai kan irin kuɗaɗen da wato da aka yi ta neman su bayar domin samun sauke farali, da yawa daga cikinsu manoma ne. Sannan ya kara da cewa suna buƙatar wato NAHCON ta tausaya wa 'yan Najeriya a yi la'akari da halin da suke ciki, kana kuma sun biya kuɗaɗen ajiya lokacin da dala take naira 1,000 har ta kai naira 2,000. Yanzu farashin dala ta faɗi ta sauko zuwa tsakanin naira 1,000 zuwa 1,100 zuwa 1,200. Don haka yana da kyau maniyyata su san ko nawa ake kashewa a yanzu kuma su san nawa ne za a mayar musu canji. A cewar shugaban kwamitin na majalisa, sun zauna da hukumar aikin haji ta ƙasa, kana sun kuma faɗa musu cewa su gaggauta sanar da maniyyata abin da za a dawo musu da shi a matsayin canji domin su rage waɗansu abubuwan da ke gabansu. Har wa yau ya ce wannan dalili ne yasa suka aika wa hukumar takardar buƙatar su fito su yi wa 'yan Najeriya bayani mai gamsarwa domin a daina wannan cece-kuce. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana shirinta na farfado da masaku da nufin bunƙasa noman auduga da samar da tufafi da kuma rage dogaro da kayan ƙasashen waje. Gwamnatin Tarayyar ta Najeriya ta bayyana shirinta na farfado da masaku da nufin bunƙasa noman auduga da samar da tufafi da kuma rage dogaro da kayan ƙasashen waje. Ministar masana'antu, kasuwanci da zuba jari wato Mrs. Doris Nkiruka Uzoka Anite ta ce hakan ya hada da samar da injina da fasahohin zamani ta yadda ɓangaren zai iya fitar da kayayyaki zuwa ko'ina a faɗin duniya. A cewar ministar ta masana'antu, aiki ya yi nisa wajen zawarcin masu zuba jari a ɓangaren domin cimma wannan manufa. Doris har wa yau ta sanar a wani zauren tattaunawa da masu ruwa da tsarki a harkar auduga da ya gudana a birnin tarayya Abuja cewa farfado da masakun zai samar da ayyuka kimanin 200,000 a cikin shekaru 2 masu zuwa. Har wa yau ministar ta jaddada cewa hakan zai bunƙasa samun kuɗaɗe ga masu harkar ɗinki da Wato da manoman auduga, baya ga samar da ci gaba a ɓangaren samar da tufafi a cikin gida. A nashi ɓangaren kuwa, shugaban ƙungiyar masu amfanin gona, wato FACAN a taƙaice, Sharif Balogun, ya jaddada buƙatar haɗin kan duk waɗanda abin ya shafa domin magance matsalolin da ke ciwa masakutu a ƙwarya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin haske game da janye jami'an 'yan sandan da ke samarwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano tsaro, inda ta ce an ɗauki matakin ne saboda za a yi aikin tantance yawan 'yan sanda da ke ƙarƙashin hukumar da kuma fahimtar yanayin ayyukansu tun shekara ta 2015 da aka tura su yin aiki a hukumar. Bayanin hakan na kunshe ne a cikin sanarwar da kakakin rundunar, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar, inda ta ce za a tantance su ne bayan rahotannin da aka samu ta hannun sashen karɓar korafe-korafe na rundunar da ke nuna cewa ana amfani da 'yan sandan da ke aikin samar da tsaro a hukumar wajen cimma wasu kudurori da ba aikinsu ba. Har wa yau sanarwar ta ce akwai buƙatar mutane su fahimci cewa ana tantance ma'aikatan domin martani ga rahotanni da kafafen yada labarai ke watsawa. Matakin, a cewar sanarwar, har wa yau ya zama wajibi domin gyara matsalolin da aka gano game da yadda hukumar ke gudanar da ayyukanta, ganin cewa ana amfani da 'yan sandan da aka tura su samar da tsaro wajen yin kame da gudanar da bincike kan ƙararraki, wanda ƙarara ya nuna cewa sun sauka daga tsarin gudanar da aikin da ya rataya a wuyansu, a wani abu da ya zama dole a yi gyara a kai. Har wa yau rundunar ta ce baya ma ko a baya ma an gudanar da irin wannan aikin tantance 'yan sandan daga lokacin da aka kafa hukumar a shekara ta 2015, kuma 'yan sandan suka koma bakin aiki bayan kammala aikin. Sanarwar ta ce babban sufetan 'yan sandan Najeriya ne ya umarci 'yan sandan da aka gama tantancewa su gaggauta komawa bakin aiki. Haka zalika rundunar ta ce idan har hukumar na son ƙarin jami'an 'yan sanda da za su yi mata wasu ayyuka da ba sa cikin waɗanda babban sufetan ya amince, hukumar na iya neman izini daga shugaban 'yan sandan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya za ta gudanar da cikakken bincike don tabbatar da ingancin duka jiragen sama da ke zirga-zirga cikin ƙasar. Ministan Sufuri Festus Keyamo ne ya bayyana haka ga gidan talabijin na Channels a ranar Alhamis. Ya ce baya ga dakatar da kamfanin Dana da kuma binciken da ake yi wa kamfanin, za a gudanar da bincike akan duka kamfanonin jiragen sama a ƙasar domin tabbatar da bai wa fasinjoji kariya. A ranar Laraba ne dai Keyamo ya ba da umarnin dakatar da kamfanin na Dana, inda ya ce abubuwan da suka faru a da jirgin a baya-bayan nan sun saka damuwa a zukatan jama'a. An dakatar da kamfanin na Dana kwana ɗaya bayan da jirgin kamfanin ya zame ɗaya daga wato ya zame daga kan titinsa a filin jirgin sama da ke birnin Legas. Hukumomi a tarayyar Najeriya sun ce suna aiki tare da jami'an tsaro wajen kamo duka ragowar fursunoni 109 da suka tsere daga gidan gyaran hali na Suleja da ke jihar Neja. Ministan harkokin cikin gida, wato Dr. Olubunmi Tunji Ojo, ne ya bayar da tabbacin lokacin da ya kai ziyara gidan yarin domin duba irin barnar da ruwan sama ya yi wa ginin, abin da ya baiwa fursunonin su 119 dama ta tserewa daga a ranar Laraba da daddare. Bayan tserewar fursunonin ne kuma aka yi nasarar kamo guda 10 a cikinsu. Mr. Tunji Ojo, bisa rakiyar shugaban hukumar kula da gidajen gyaran hali na Najeriya, wato Malam Halliru na Baba, ya ce gwamnati za ta sauyawa gidan yarin mazauni saboda yadda yanzu ya kasance cikin al'umma. A cewar hukumomin gidan yarin, wurin na tsakiyar gidajen jama'a kuma an gina shi tun shekara ta 1914. Ministan ya ce ya amince cewa ginin daɗaɗɗe ne. Ministan ya ce kafin faruwar lamarin, gidan yarin na ɗaukan fursunoni 499, adadin da ya ce ya zarce yawan mutum 250 da aka tsara ya ɗauka. Jami'an tsaro sun kama 'yan Najeriya 11 da suka yi wa Wato da suka yi wa Turawa damfarar kuɗi kimanin naira biliyan 6, wato dala miliyan 5.7, ta hanyar soyayyar ƙarya a ƙasar Jamus. Hukumar 'yan sandan Jamus ta ce sama da mutane 450 ne aka yi wa irin wannan damfara a shekara ta 2023 kaɗai, inda aka raba su da kuɗaɗensu kimanin naira biliyan 5.8. A ranar Laraba, rundunar 'yan sandan yankin Bavaria ta sanar cewa shekaru 'yan Najeriya da aka kama 23 ne zuwa 59, kuma mambobin wata ƙungiya ne mai suna Black Axe. An kuma gano cewa ƙungiyar ta Black Axe ta ƙware wajen fakewa da soyayya sauran dabaru wajen damfarar jama'a a ƙasashe daban-daban. Sauran ayyukan laifi da aka gano na ƙungiyar ta Black Axe sun haɗa da safarar ɗan adam, karuwanci, safarar miyagun ƙwayoyi da kuma safarar kuɗaɗen haram. Sun bayyana cewa masu damfarar sukan yi basaja ne da sunayen bogi a matsayin masoya ga Jamusawa. Daga baya sai su fara amfani da dabaru iri-iri na neman ma'auratan nasu su tura musu kuɗi. Idan suka shawo kan masoyan nasu kan wannan buƙata, sai su sa masoyan nasu su sayo kayan jin kai su aiko musu su zuwa ƙasar Najeriya. To sai kuma labarin ƙetare. Ministan harkokin wajen ƙasar China, wato Wang Yi, ya ce alaƙa tsakanin ƙasarsa da Amurka ta fara daidaituwa a 'yan watannin nan, amma kuma wasu abubuwa da ke haifar da saɓani tsakanin su na karuwa. Mr. Wang Yi ya ce zaɓi ne tsakanin haɗa kai na ƙasa da ƙasa ko kuma gaba da za ta iya kaiwa ga rikici. Ministan harkokin wajen na ƙasar China na magana ne a yayin buɗe tattaunawar da suke yi da takwaransa na ƙasar Amurka Antony Blinken a birnin Beijing, a ziyarar da Mr. Blinken ke yi a ƙasar China. Mr. Wang, wanda ya ce dangantaka wadda take tamkar ta doya da manja tsakanin manyan ƙasashen biyu ta fara daidaituwa a watannin nan, amma kuma wasu abubuwa da ke ƙara haddasa saɓani a tsakaninsu na ci gaba da ƙaruwa. Don haka ya ce zaɓi ya rage na ko dai su haɗa kai a tsakaninsu ko kuma a ci gaba da gaba da fito na fito da ka iya kaiwa ga ɗauki ba daɗi. Sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar Manchester United za ta samu damar sayan ɗan wasan gaba na gefe na Crystal Palace Michael Olise, ɗan asalin ƙasar Faransa mai shekaru 22, a lokacin bazara. Haka kuma Manchester United ɗin tana da ƙwarin gwiwan tayin tsakanin fan miliyan 60 zuwa 70 zai iya ba ta damar sayan ɗan bayan Everton, wato Jarrad Branthwaite, ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekaru 21, kafin ranar 30 ga watan Yuni, abin da zai baiwa Everton damar sanya kuɗin a cikin asusunta na kakar shekara ta 2023 zuwa 2024 domin kaucewa ƙara zaftare mata maki. An shaida wa ƙungiyar Arsenal da Manchester City cewa Newcastle United za ta saurari tayin da ya wuce fan miliyan 80 a kan ɗan wasanta na tsakiya, wato Bruno Guimaraes na ƙasar Brazil, a bazaran nan. Damar sayan Guimaraes a kan fan miliyan 100 za ta iya amfani ne tsawon wata ɗaya kawai, daga ƙarshe-ƙarshen watan Mayu zuwa ƙarshen watan Yuni. To da wannan labari na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da ma Twitter, dukkaninsu @Unity, wato @UnityTV. A madadin dokacin ma'aikata na sashen labaru da al'amuran yau da kullum na tashar Unity FM, musamman ma Hadiza Ahmed wacce ita ce ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto muku labaran nake fatan za mu ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.